'Yan Najeriya sun yi maraba tare da nuna farin cikin su game da ragin kuɗin kujerar aikin hajjin shekarar 2026 da hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta yi. Al'ummar sun bayyana haka ne biyo bayan sanar da ragin da kusan naira 792,943.83 da hukumar ta ce ta yi akan kujerar aikin hajjin na shekarar 2026, inda suka ce wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne da aka samu. Maryam Shafi'u Sabaru na da ci gaban wannan rahoto.
A cewar wasu daga cikin maniyyata aikin hajjin, ragin da aka samu a wannan lokacin na kuɗin aikin hajjin wata babbar alama ce da ka iya baiwa mutane damar zuwa aikin hajji mai zuwa. Idan aka yi la'akari da yadda tsadar kujerar aikin hajji ke barazana ga maniyyata a kowace shekara sakamakon ƙarin kuɗin da aka samu.
To alhamdulillah, wannan kusan zaki ga sauƙi da yake zuwa a ƙasa ai abu ne da Ubangiji yake kawo shi. Sannan ita harka ta abin da ya shafi Makka, mu ba za ta yi mana tsada ba dama ko nawa ta zo ta aka mai da ita, balle kuma yanzu da aka ce an rage. Kin ga wannan ya ba da dama a ce talaka da mai da ƙanana da matsagaita mutane za su iya zuwa. Kuma wannan shine abin da ya kamata a duk lokacin da ake samun sauƙi, to wannan sauƙin ya zama yana zuwa inda ya kamata. Ba a yi sauƙi wa wasu ɓangaren mutane ba. In an yi sauƙi, to sauƙin ya zo ya zama ya zo hakkan talaka na ƙasa matakin kamar dai ni ɗin nan yanzu misali. Gaskiya na ji daɗi sosai. I'm really appreciate da aka ce an rage kuɗin.
Gaskiya alhamdulillahi, dama mutane suna ta complain cewa kuɗin hajji yayi yawa, yayi yawa. Kin ga yanzu mutane za su iya samun dama yadda za su je su sauke farali. Abu ne da za a iya cewa gaskiya an yaba wa gwamnatin tarayya da wannan hoɓɓasa ko ƙoƙari da ta yi akan wannan rage kuɗin aikin hajji. Dan ni ma yau na tashi da safe ina dudduba a cikin Facebook nake ganin cewa an rage kuɗin aikin hajji.
Kin ga yanzu misali a ce idan za ka tafi aikin hajji kai da iyalanka ko biyu ko uku, to wannan 500 ɗin ya ci a ce ku ƙara guzuri ko kuma ka bar ta a gida a yi amfani da ita kafin ku dawo in Allah ya yadda. Gaskiya abin ya kyau sosai. Duba da yanayin ragi da aka samu again sosai an samu ragi.
Gaskiya na ji daɗi sosai saboda wasu mutanen za su samu su ma su ɗan jajje aikin hajjin nan. In sha Allah gaskiya na ji daɗi. Alhamdulillah. Ko ma dai yaya ne dai an samu sauƙi. Shi sauƙi ai sauƙi ne.
Haka kuma maniyyatan sun yi fatan sake samun raguwar kuɗin kujerar aikin gabanin fara shirye-shiryen zuwa ƙasa mai tsarki, domin sake baiwa marasa ƙarfi sosai damar ziyarar aikin ibadar. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.